To madalla masu sauraro, barkanmu da dawowa a cikin shirin Kaddara ko Ganganci. Asma'un Kanawan Dabo ce dai, Asma'un Katsinawa, Asma'un wato ita kanta Asma'un 'yan garin Dutse, Dutse da Jigawa, dutsen jihar Jigawa nake son na ce ba. To kamar yadda aka sani dai, har yanzu muna cikin labarin bazawara, ki faɗa da kanki.
Bazawara 'yar ƙauye.
To yau Asma'u Universal taku gida gida, Asma'un biredi, Asma'un madara, Asma'un balangu, Asma'u tsire, gashi nan dai Asma'u mara kuma.
Zuciya zuciya. Gida duka.
Yau an yi canji. To idan masu sauraro suna biye da mu basu manta ba, mun tsaya ne a inda muka jikin ya kama ɗaki ɗaya. To me ya ci gaba da faruwa daga nan?
Jama'a assalamu alaikum. To shikenan muka dawo ɗaki ɗaya, na sauka a gidan yayan shi tukunna. Na kwana a nan. Na wuni. To da yamma ta yi sai gashi ya zo ya ɗauke ni ni kaɗai, ba ɗan rakiya ba kowa. Muka tafi tunda dama an kai kayan an zube. To amma a baya na ɗan yi mantuwa. A wajen wannan wanki da nake ma 'ya'yan shi ɗin nan, lokacin da farko da suka zo ɗin nan, lokacin da bani da lafiya da na ci har mun tafi kemis na faɗi a hanya. To da jikin nawa ba daɗi gaske, har kayan su ya taru da yawa, sai ya sa su suka ware kayan su ya aka kai wanki iya nasu. To ni kuma na ƙara diban dai kuma yi bai kuma taruwa aka kuma kai musu iya nasu. Ni kuma sai dai ina ɗan ji ƙwarin jikina in wanke na dama shi wanki da guga yake kaiwa. To da naga haka kuma tunda ni ba za a tausaya min ai mun ba, sai na daina musu a wannan lokacin. Shi yasa ma mahaifiyarsa da sunan yaron nan na farko take roƙo na in dinga musu wanki, in wai 'ya'yana wanki su ma in musu. Ya gaya mata bana musu wanki. Yawwa, to nan kuma. To a baya kuma dai again mantuwan da na yi a lokacin kan matafi, ina kiwon kaji na Hausa.
Na.
Sai na bashi su ya kai min haka kangon yayin shi ya zubi.
Banda wanda kike yi masa?
A wannan na Hausa ne. Masu 'ya'ya.
Na gane.
Yauwa, na bashi iyaye da 'ya'ya ya kai min kangon ya ajiye kan mu samu inda za mu zauna kenan. To sai kuma can baya again gidan baban 'yan biyu. Da farko ina amarya na yin mantuwa gaskiya.
A can.
Yauwa. Kin ga yayyayin nan nashi da suka je garin mu suka ce ba zai aure ba zai yiwu ba. To ɗaya a kusa da ita muke a lokacin. Kusa muke. To da ta ga ina wa mahaifiyarsu wanki da guga haka, sai ta ma take kawo min nata.
Ita ma?
Da na 'ya'yanta i.
Da kike yi?
Din nake yi.
To.
Kullum za ta kawo min, ba ta bari ma ita aro. Za ta kawo min kullum har na fitsari. Taran ma har da kashi duka zan wanki.
Duka ke kike wanke?
Ran da ban wanke yau ba na bari sai gobe ma in ta zo sai ta mun faɗa. Har da kayan shimfiɗa zan ban mata kaya ban wanke ba.
Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci.
Sabida ganda. To a haka tana sana'ar kantu haka sai te kwano 10 ni zan surfa shi in wanke shi.
Shi kantin.
Shi kantin kuma in zauna in soya.
Na wancan.
A farko inda aka fara ajiye ni.
Na gane.
In soya shi kuma a zauna a ɗaɗɗaura wata ran da ni wata ran in taho gida, haka zan wuni a can. Ina aiki.
Wai ke kike zuwa yin wankin ko kawo miki take?
Kawo min ake wanki.
Na gane. Shi wancan aikin kantu sai ki je ki
Kantu ne nake zuwa. Eh, sai in je in yi in dawo. Sannan wankin kuma lokacin da ina yin har surfe ɗin nan har da wanki. Daga can yau ina yin wanki na kuɗi a lokacin ma.
A haɗe aka haɗa.
Daga can ma unguwarsu in ta samu za ta kawo min, wata ran abin kuɗin wata ran ma ba za a bani.
Wani kuɗi wani bashi.
Yauwa. Amma dai tunda na wasu ne kin ga ai ta karɓa kuɗin gaskiya.
Ƙwarai kuwa.
To shikenan wannan har ta wuce muka tashi a unguwar shine na samu wannan sauƙin, sai kuma da na rasa ɗaki na dawo gidan ta ɗin na ce aiki yayi min yawa, ciwon baya da jiki ɗin nan na bar.
gane. Kika gudu dama ita ce?
Na gudu. Ita ce.
Ah.
To shikenan wa'innan mantuwar da na yi kenan. Sai kuma su 'ya'yan nawa farko ai wani kai su sallah da aka yi ya ce ba zan ɗauko su ba in yi ƙarar baban su wai ya dinga ba su kuɗin ci, shi mijin nawa.
Ya ce.
Eh, sai ya dinga ba su kuɗin ci. Na ce tunda ka yi ma alƙawari za ka riƙe mun, ka riƙe mun kawai, ni ba na son in yi rigima da su. Ya daddage. To sun je sallah sai ya ce ko ba za su dawo ba har sai na yadda an yi ƙarar babansu.
Me ya ja haka ne?
To.
Kakansu ma ya rasu a sallah ya hana ni na je gaisuwa.
Kakan yara.
Eh, to ta nan dai na samu wata yayarsa a unguwar aka dawo da su wurina. To shine nan da ya gare na dage dole sai na riƙe tsitsin, shine ya saki gidan da muke.
Ya kama ɗaki ɗaya.
Na gane. To shine aka da aka kama ɗaki ɗaya. To yanzu za mu ci gaba da labari bayan mun yi tariyar baya.
Yawwa, za mu tafi cika labari. To shikenan muka zo ɗaki ɗaya muka zauna. Su kuma suna can suna jira in dawo daga can garin da na ƙara tafiya a dawo min da su.
Na'am.
Yawwa to da muka dawo aka kira wani aka ce mun dawo ne, na ce eh mun dawo. To yaushe za a kawo yara? Na ci duran da aka kawo su. Duk sanda mahaifiyarsa ta zo kawo su za ta ce min ki yi haƙuri fa ki riƙe 'ya'yanki, tarbiyya sai uwa, ki riƙe su tunda mata ne.
Haka.
Ki ta haƙuri da kore za ki ga wani abin da bai miki ba. Na ce to shikenan. In ce mata to shikenan, tunda ban taɓa bari na gaya musu ko muna samun matsala a kansu ba.
Haka.
Tunda su kuma ba wayo gare su ba da za su ce yawwa ana musu kaza da kaza.
Bare su faɗa ba. Haka.
Shikenan muka zo mun yi kaman sati ina ga lokacin sai aka kawo su.
Aka dawo da su a wannan ɗaki ɗayan?
Eh, aka kawo su.
To fa.
Ba a kawo su ba tukunna mun je kemis na ga wata makaranta mai irin uniform ɗin su Islamiyya. Sai na ce masa ai ko ka ga wannan Islamiyya irin uniform ɗin yan biyu in suka dawo shikenan na huta yin uniform.
Sun huta.
Na huta siyan uniform. Sai cewa eh ƙwarai kuwa. Sai kuma daga baya ci to a wani ɗakin za su zauna? Sai na ce baka san da su ba ne ka kama ɗayan? Ai ka san a gurina suke an ban mun su. Halak malak kuma ka kama ɗaki ɗaya. Har ce maka ne yan uwanka a nesa nawa a nesa. Yanzu in suka zo ya zami da su? Yan uwan shi sai su zo su yi sati biyu sati.
Ke ma naki suna zuwa tunda.
Ni ma nawa suna zuwa su kwana biyu kwana ɗaya.
To kin ga in aka zo ya za a yi?
Na ce to in aka zo ya zami?
Sai dai ya riƙa neman shago.
Shago ya tama dama zai riƙa zuwa. Shi kenan sai yi min shiru i daina magana. So bayan kwana biyu da yin magana da muka yi haka sai aka kawo su. Da suka zo.
A lokacin da aka sun yi shekara nawa?
Huɗu.
4?
Mm.
Eh, sun fara ƙwari.
Sun yi shekara 4. Sun yi shekara 4. Shikenan sai sun ma fi gaskiya. Sun yi 5 ma ina jin da watanni. Sun yi 5 da watanni ƙwarai. Shikenan sai aka kawo su. Ma ita kakar tasu ta gansu ta ga ɗaki ɗaya sai jikinta yi sanyi. Ta ce haka ta ga ɗaki ɗaya kuma? Sai na ce i ai ya san da su ya kama. Ba daɗewa ya ce za a yi ba. Da gini ya fara za mu koma ta can. Ta ce gaskiya amma fa kamar da kamar wuya.
Shi ne.
Anya ko zama zai yiwu a haka? Sai ce to bari dai a gwada mu gani. Ta ce to in kin ga dai ba sarari ki dawo da su. Na ce to shikenan suka tafi. To dama da wata yarinya irin wanda suka yi min rainon su tun suna jariri a lokacin suka zo ta ga gidan suka tafi. Yana dawowa ya gansu. Da ya ci kuɗi ya ga mai baɗin sai ya ci kule ya ɓata rai daina magana.
Ta, ya ga abu ya faɗa nan.
Suka gaishe shi ma ya amsa bai amsa ban sani ba. Ya shiru. Ta can sai ce min to ke yanzu nan haka kike ganin a haka zan kwana da wa'innan yaran a ɗakin nan? Sai ce ba abin da su tare maka tunda ka zaɓi ka kama ɗaki ɗaya ni ma kuma fa na zaɓi sai na zauna da 'ya'yana.
Ta hija.
Sai je kira wannan aminin nashi da suka je neman aure na tare washe gari. Sai ya zo a akan ya zo ma da ya tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un hasbunallahu wa ni'mal wakil.
To, me ya faru? Na ji kina ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai an ta Asma'u watukon da ya tashi an kwana ɗaya. Wato da aka kwana na ɗaya a kwana na biyun na ta Asma'u na ga masifa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na ga tashin hankali.
To.
Na shiga ruɗani ba kaɗan ba a lokacin nan. Ai watukun da ya tashi a kwana na biyun nan baya dawon sallar asuba. Sai da ya zauna ya cire kayan jikin shi kaf sai ya kwanta haka gayan shi.
A haka, a ɗakin.
Eh, har 10 na safe da zai fita sannan ya tashi.
Na safe?
Na rasa ya zan yi da yara kar su tashi.
To ya kika da su?
Rasa ya zan yi na yi sai na je na kwanta a gurin su.
To su biki lulluɓe shi ba ko ki mai magana?
In lulluɓe shi ai na san da yanda ya yi.
Da bi kenan saboda eh tunda kin dage.
Da biyu yayi mana eh yawwa na dage sai sun zauna to bari yi musu haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi da ke koma cikin yara?
Na ƙyale na koma cikin su na kwanta kar su tashi. Na ga to za su yi ta kwanciya ne har daɗewa haka tun da dai ina tunanin zai tashi da wuri tashi zai tashi da wuri.
Ba zai yiwu ba. To waje ba mutane?
Ai matar ce a gidan haka mace ce muka shiga.
To amma biki nemi ki ce mata ki ce don Allah su dan kwana yaran ba?
Ta ba ta dan kwana ba to ai na ga ba mu daɗe ba, ba mu saba da ita ba kawai sai in ce mata ga yara.
Kuma ba lokacin zafi ba ne ki dan fito da su waje ki shanya.
Damuna ce.
Subhanallah.
Damuna ce.
Yaya za mu yi?
Kai.
Ai kuwa dai na samu na tasa su muka fice daga ɗakin na bar shi a nan a kwance.
A hakansa.
Eh, na zaci washe gari zai ƙi ai washe gari ma ya kuma ya kuma yin haka.
Ya kuma yin haka? Inna lillahi har 10 kuma.
Ah ƙwarai. Sai zai tashi zai yi shirin fita sannan zai sa jallabiya ya je ya wanka ya zo ya shirya. Muna waje ni kuma ni da su i.
Amma a haka dai yake zaune.
Kwana na biyu ma haka ya yi.
Inna lillahi.
Sai da safen ma shi a na biyun tukunna sannan rana ma ta fara fitowa ya ce min zo.
Annabi ga yara.
Mm, ga yara.
To ya kika yi?
Basu na yi a wajen na zo. Na ga dai wannan rayuwa ba za ta taɓa yiwuwa a haka ba.
To ke ma dai gaskiya.
Da ce wannan gaskiya ni kawai idan na fassara gaskiya ke yadda yake min ba ta wasa ba ce.
To.
Kawai.
To ke ma dan Allah.
Shikenan a ranar kuma a na biyun.
Gidan iyayensu ke ma ki a ja wannan fitina haka da rashin.
Yawwa, shikenan sai ya kirawo abokin shi a na biyun kenan, aminin nan nasa.
Yake shine aka yi kiran abokin.
Ya zo, eh. Ya zo shi wallahi sai dai in zaɓa ko 'ya'yan nan ko ni ko shi. Ba zai zauna da yaran nan a ɗakin nan ba. Yawwa, in zaɓa, na ce masa to na zaɓi 'ya'yana. Na zaɓi yarana. Yawwa, gara in haƙura da kai akan haƙura da yaran nan, na gaya mai haka. Ko daga wa'innan ɗin dai tun daga ciki ban ma san ɗaya ba ne ko biyu ba ne. To na haƙura da shi. A akan dai ki yi abin da kuma za a zo ana nadama daga baya.
Ga su yara tun daga wancan uku ko?
Uku i ga ciki na huɗu.
Ta ija.
Shikenan na ce wallahi ba zai tona ma asiri ba, an bani yaran nan. Tunani na ma sai mun yi rigima za a ban. An bani su lafiyan Allah kuma ya zo ya raba ni da su. Shi gaskiya ba zan ɗauka ba. Tunda da alƙawarin zai riƙe min ya aure ni, kai ka sani tunda tare kuke zuwa. Dan haka ba Allah ba zai tona mu asiri ba. Ai mutuwa aure ma tonan asiri ne, in ji shi aminin nashi. Na ce na zaɓa. Saboda ba takaicin da ya kai wa ya mace haihuwa da wanda baya santa. Ya ce na haƙura, ya ƙi rubuta takardar nan. Suka fita tunda na kafe na ce ni ma na sai dai a rabu ɗin. Ya je ya kirawo yayan shi ya zo, gashi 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 na kawo mai 'ya'ya ɗaki, gashi ɗaki ɗaya, ai zai canza in ya ƙarasa ginin shi komawa zami na ɗauko su. Yayan nashi ya zo ya ce min ya aka yi ne, na ce masa kaji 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 kaji. Ce to ni ban ga me 'ya'yan nan wallahi suka tare mai ba. Ban ga me suka tare mai ba, wa'inda 'ya'yan ƙwaya nawa ne da ba zai iya tallafa rayuwarsu ba fi sabilillahi. Me yasa ike haka ne?
Kuma da an ce duk zaki shine farin cikin ki.
Shine farin ciki mai son saka ni farin ciki.
Waka da ake cewa ke ce farin ciki na kuma ke ce bakin ciki.
To wannan ni an gama mun gurin za a saka ni farin ciki ne sai da ya kwashe min nawa duka.
Farin ciki bai samu ba. Subhanallah.
Shi kenan na ce masa har ga Allah yayi ba zan haƙura ba, wallahi na gaji, tunda tun dai da na aure shi ni dai ba wani farin ciki da zan ɗora takamaimai akan kaina bare kuma akan ƴaƴana. To me zan kalla a shi? Ni gara in haƙura kawai daga wa'innan ɗin, tunda tun farko a gida da an ban na zauna na tsaya neman ilimi na, ban yi auren nan ba. An zo an matsa min na yi aure, ƴaƴan sun ƙara, an ce min dole in yi haƙuri in ta ci gaba da zama a haka, kuma ƙara ƙaruwa suke, kuma abin nan ba canzawa ake yi ba.
Ba ki canza zani ba.
Yawwa, ya ce min to ki yi haƙuri amma dai zan dawo. Ya tafi, ya tashi sai ya kira kawuna na ƙauye da ya shigo ya ban wayar da yake ban da waya lokacin. Ya bani wayar muka gaisa. To ba dai kina cewa wai sai dai a sake ki ba akan ƴaƴan nan ko? To in an sake ki kar ki zo min gida da ɗa ko ɗaya. Kar ki sake ki zo min gida da ɗa ko ɗaya, duk ma inda za ki kai su ki kai su, kar ki zo min gida da ɗa.
Wannan zamani mutuwar aure ta yawa, yaya za mu yi?
Na ce shikenan ba komai, ba zan zo da su ba. Tunda na tama ɗaki ɗaya ne kuma gidan mace ce a cikin gidan, zan iya ci gaba da haya in ce ita fi. Tunda haya yake biya kawai haka na bari. In dai kawai ne ba za ni ba. Zan zauna ko irin aikatau ɗin abinci haka da sauran suna riƙa yi. Riƙe dai 'ya'yan a guri na kawai. Shikenan ya ƙara fita. Ya zaci na sauka da shi ba fa zan mayar ba. Ya kirawo mahaifinsa ɗin nan da ya yi ta min nasiha a lokacin tun ina can. Shi ma sai ce ya ban wayar. Ya kira ni. Ya ce min ya aka yi na ji kuma wata rigimar ta ƙara tasowa. Na ce yara ne baba suna gurin shi. Tare miki da su suna karatu a gurina, an ban min su. Na ce zai riƙe min sun ban min, kuma yanzu ya zo ya kama ɗaki ɗaya ce ba zai zauna da su Yawwa, ya ce min to ki yi haƙuri tunda ya ce ba zai iya kwana da su ɗin ba.
Kika ba shi labarin dai abin da ya faru.
A lokacin da ake wannan rikicin sai ya koma shago da kwana, ya daina kwana a gidan.
Na gane.
Shikenan.
To shagon waye?
Na yayan shi ne.
Ya koma?
Gidan yayan shi ya koma.
Na gane can.
Shikenan. Sai ya ce min Yawwa, na inda ya gwauranta ƙasa.
Inda ya yi zaman zawarcinsa da ke. A zawarcinsa.
Gwauranta.
Ba ya yi aure ya wannan ba?
Eh, haka. Oke, gwauro shi wanda bai yi aure ba ne gwauro?
Zawarci shi ma bazawari ne. A to shi ne ai bazawari ne shi.
To shi ke dai zawarcin saka. To ya ce min ki yi haƙuri, in ya cuce ki fa Allah sai ya saka miki. Ba zai Allah ba zai bar shi ba. Kin ga ɗana ne na ce miki haka, ki yi haƙuri.
Ji baba.
Baban shi mahaifi. Dan Allah ki yi haƙuri, ina iyayenki, ina wa'insu da kika sani duk sun mutu. Ki yi haƙuri. Ya dai ta min nasiha yana tuttuno ma abubuwa. Na ce to shikenan baba, na haƙura zan mai da su. Ya ce to Allah ya miki albarka, na gode. Shi ma yayan nashi da ya dawo na ce masa to na haƙura zan mayar da su. Shikenan sai na kira waya.
Na ce da ita yarinyar da aka zo da ita, na ce ta zo ta ɗebe su. Ta kwazo ta ɗebe su suka tafi. To shikenan ya raba ni da su.
To.
Ta muka ci gaba da zama a haka. Ni dai tun ina kunci dai ina jin ba daɗi dai har na saba na haƙura.
Ka haƙura.
Eh, na haƙura. To ba ma su daɗe da tafiya ba na haihu. Da na haihu na fara jin ciwo, shi ma na ce mai je siyo min reza da zare, ce wai ba za shi ba. In ba za ni ba in bari. Na ce to shikenan, a bar ɗan a jikin koma mu aka haife shi, sannan ya je ya siyo. Aka haifi yaron. To da ike likita ce a gidan, sai ita ma ta min ɗinki ma a lokacin.
Ta taimaka miki.
I wallahi ta gyaggyara. Sannan da gari waye na wawwanke kayan jini da komai da komai na gyaggyara ni ma. Tunda ba wanda na sani bare ya zo ya mun. Tuni na yi. Shikenan. To sai aka fara kula da ni. Abinci ba matsala.
Tunda kin dawo ke kaɗai.
Ba ko da ni kaɗai sai 'ya'yan shi. Abinci ba matsala.
Oh, 'ya'yan sun dawo?
A'a, sai 'ya'yan shi nawa mana da na haifa.
Oh, na gane. Au, su ba ce ki wannan ma?
Eh. A'a, 'ya'yana fa wa'innan da ɗan yayayyen da shi.
Na gane shi amma bai ce ki kai su wani gurin ba.
A su wa'innan gado ɗaya ma muke kwana da su wallahi ko a jikinsa.
Allah. Da kyau.
To shikenan na haihu aka zo suna 'yan uwan shi duk suka zo. Ni kuma sai ce 'yan uwana kar su zo ba taro.
Me ya ja haka ne?
To.
'Yan uwan shi sun zo ya musu waya su taho, amma ni na kar su zo ba taro.
Iya nashi za a yi.
Yawwa, ni kar su zo babu taro. Na kira su da gaya musu ba taro, yayata ta ce wallahi sai ta zo. Ko ɗan kyankyaso na haifa sai ta zo ta gani, tunda abu ne yasa a ce sai ran sunan za a zo kuma a ce ba za a zo ba. Sai suka zo su uku, tunda suna zuwa da ɗan yawa haka rana sai suka zo su uku. To aka yi suna aka tafi, muka ci gaba da zama. 'Ya'yan shi da gun matar ta ai 'ya'yan shi wa'ancan wa'inda ba haifa ba da aka ɗauke sun zo sunan su ma suka kwana biyu suka tafi. Ta shikenan bayan suna.
To amma ya kuke da 'yan suna? Duk a ranar suke tafiya a ɗaki ɗayan nan?
A'a, haka muke kwana sai tafi shago, eh, wasu a gado wasu a ƙasa.
A ɗaki ɗaya? Duka?
Ranar ku aka sheƙa uban ruwan sama ran sunan nan.
To.
Lamarin duniya ya sa ni ɗimauta.
Wallahi gaba ɗaya aka taru a kan gado aka zazzauna. Ruwa ya shigo cikin ɗakin.
Sai dai ku zauna a zaune.
Ya dinga shigowa ruwa wallahi kamar da bakin ƙwarya dinga shigowa cikin ɗakin. Aka dinga kwarfewa, aka dinga kwarfewa, duk aka hayo gadon duka aka zazzauna, wasu suna kwarfar ruwa.
Da nasa dangin da naki aka haɗa kwalabo.
Haka eh aka haɗa duk a ɗaki ɗaya.
Na ga gambiza.
Gambiza ma? To shikenan aka yi suna aka watse kowa ya tafi. Muka ci gaba da zama ne haka ba wata matsala, ba hantarar da ake min da gyarar da ake min da gwaliyar da ko me za ka yi baka iya ba a gwale ka aka daina. Muna zaman mu ƙalau zai siyo kayan abinci a ba da kuɗin cefane na duk dai ana so in manta da su. Shikenan bayan 'yan kwanaki da wannan gama suna sai ga 'ya'yan shi sun zo daga can suka kwana suka tafi. To lokacin ruwa ya ɗan janye. Ya ɗan ragu gaskiya, an rage ruwa sosai. Suka kwana suka tafi sai ga su sun dawo da jaka. An koro su suma.
To.
'Ya'yan nashi.
Gangan gangan gangan. Ta.
Shikenan an koro su.
An koro su kenan.
Eh.
Sai mu ga bari mu gani wancan fim ɗin da aka yi fatuwa za a buga fatutu?
Lalle kuwa an koro su suma. Ya ce ba zai riƙe ba ya gaji.
Waye?
Mijinta.
Ita mijinta.
Babar tasun ba da ta ɗauke.
Ai mun yarda wannan maganan dai da ake faɗe ɗa dai sai gidan ubansa.
Kama tudinu tudanu wal jaza'u min jinsi. Haka ne, bare kuma namiji.
Wallahi tallahi. Duk inda 'ya'ya suke in suka wuce gidansu to sai dai in ke zaki zauna ki zaman da barin riƙe 'ya'yan.
Bare maza. Haka ne. Ka riƙe su ba? Gaskiya. Wallahi haka ne.
Tunda gashi zahiri yana nuna.
Wallahi sai gashi kawai an koro yaran nan ga su da jaka.
Ka can ya kora nan an koro masa kuma ya kamata a ce yayi basira ya san cewa fa nashi ma fa ba a tare da shi suke ba.
An koro su. Shikenan. An koro eh. Izina tun ma a na farko. Wallahi. A'a.
Wataƙila riƙen na wani ne zai sa.
Ai shi ganin shi a lokacin a firi ike nashi ba sa nan bari ya yi rashin mutunci akan na wani.
Kafci.
Kuma kawai sai Allah ya nuna mai ishara dandana.
Sai ga su nan faka-faka su ma.
Wallahi sai ga su an koro su yaran nan. Shikenan ya aka yi ai mun dawo ne. Ban ma tambaye su ba sai da ya dawo. Ke gaya musu ai gashi gashi ya kama ta ya zane ta, ga tsohon ciki ya mata shegen duka, bel ya tsinke, tiyo ya tsinke, tana ihu tana ɗan i taimake ta.
A a
Saboda yayi yayi ta mai da su taƙi.
na gane shi ma ya gaza irin yadda dai ake miki ke ma.
Yawwa. Kuma amma kin ga ita fa ba ta wanki har na 'ya'yan ba za su ɗebo ruwa bai dai ya siya.
Eh.
Shi mijin nata.
Na gane su dai su ɗan samu eh.
Wanki ba za ta yi ba kuma ba za ta sa su yi ba sai dai a kai wanki kuma duk shi aka ɗora ba. Kin ga ko ɗiban ruwa suka rage mai ai da sauƙi dai ko? Tunda da ɗan girman su shi mijin nata.
Shi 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 kenan wahala aka narka masa.
A'a to shi ɗin ai lokacin shi ma sanda tana gurin shi ai ba ta wanki.
Sai dai a kai. Ƙarshe ya ɗauko mai ta ƙanwar ta tunga taya ta aiki, ita ce komai ƙanwar ita take gaya min.
Mu kan dai lokaci shi zai rufe mu. Dan lokaci ya cin mana, sai dai a tara a shiri na gaba.